Kotu a Koriya ta Kudu ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol hukuncin ɗaurin rai da rai bayan kama shi da laifin karan tsaye ga dokokin ƙasa. Mai shari'a Ji Gwi-yeon na kotun Seoul ne ya sanar da hukuncin a yau Alhamis yayin zaman da aka gudanar. Tsohon hamɓararren shugaba Yoon ya samu sassauci ne daga hukuncin kisa da aka so yanke mishi, duk da cewa rabon da a ɗauki irin makamancin wannan hukunci a Koriya ta Kudu tun shekara ta 1997. A watan Disambar shekara ta 2024 ne Yoon Suk Yeol ya ayyana dokar soji tare da umartar dakarun ƙasar su shiga majalisar dokoki don aiwatar da matakin, lamarin da ya harzuka jama'a. Yoon mai shekaru 65, wanda ya bayyana a gaban kotun a yau, na fuskantar wasu ƙarin tuhume-tuhume daban, duk da cewa ya sha musanta aikata kowane laifi da ake zargin sa. Yoon ya ce ya ayyana dokar soji ne a wancan lokaci don dawo da turbar demokradiyya a ƙasar kan abin da ya kira kama karya da 'yan majalisu ke yi na mamaye majalisar da daƙile ci gaban ayyuka. Suk Yeol, wanda ya karɓi ragamar jagorancin Koriya ta Kudu a shekarar 2022, ya zama shugaban farar hula na farko da jama'a suka tilasta wa sauka daga mulki a baya-bayan nan, bayan shirin dawo da wannan doka da ba ya amfani da ita ba a ƙasar cikin fiye da shekaru 40 da suka gabata. Baya ga Yoon da aka yanke wa hukuncin, kotu ta ɗaure wasu daga cikin jami'ansa da suka haɗa da tsohon ministan tsaro wanda aka yanke wa hukuncin shekaru 30 a gidan kaso, sai hukuncin shekaru 23 ga tsohon firayim ministan ƙasar, sai kuma ministan harkokin cikin gida na wancan lokaci Lee Sang-min da aka ɗaure tsawon shekaru 7.